A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, mai girma mataimakin shugaba na gamayyar ƙungiyoyi, masu girma 'yan ƙungiyoyi na Katsina Local Government, wakilai mata da maza, 'yan jarida, assalamu alaikum. Kamar da yadda muka sani ko kuma muka yi muka taru nan wurin, dukkan ku yawancin ku wakilai ne wanda muka zo muka zanna muka yi kira ga mai girma Alhaji Musa Gafai ya dawo jam'iyyar APC bisa ga dalilanmu da muka tsara. Farko mun gaya mashi cewa shi da shi aka fara tafiyar Malam Dikko har kaddara ta maida shi waccan tafiya ta PDP. Na biyu mun gaya mashi cewa kuma farkon ai ba mu kira shi ba lokacin da Malam Dikko ya ci zaɓe. Sai bayan Malam Dikko cikin 'yan watanni kaɗan ya fara abin da sai bayan shekara 4 ya kamata ya yi. Shi Malam Dikko cikin shekara 1 ne ya yi abin da ya kamata ya yi shekara 4. A cikin shekara 4 ya yi abin da cikin shekara 1 ya yi abin da shekara 4 ya kamata a ce ya yi shi. To daga wannan sai mu gane cewa da aƙidar Malam Dikko da aƙida irin abin da Malam Musa Gafai ke so, so abin iri ɗaya ne, kuma dama can masoyan juna ne, suna tare, ƙaddara kuma ba wanda ba ta iya samu. Amma a matsayinmu na musulmai mun san ita ƙaddara musulmi take ci. So ya zo gab da za a hau mulki, Allah ya ƙaddare shi ya fita, ya kuma ta yi leƙo can, ya kuma kafin ya dawo muka yi kira gare shi cewa ya kamata ya dawo, domin shi ne mutumin da zai iya yana ɗaya daga cikin wanda za su iya taimaka Malam Dikko a ida cin nasarar sauran shekarun da suka rage. Kuma Allah da nashi ikon, wallahi bai ƙasa a gwiwa ba, ya yarda da kiranmu, ya yarda da abin da muka faɗi. Malam Musa ya dawo jam'iyyar APC. So wannan dalilin ya sanya wancan kiran da muka yi ai sunna ne, wannan kawai yanzu farilla ce mu zo mu yi godiya ga Allah, mu kuma gode Malam Musa. Ya tabbata mutane ke so, domin ita tahiyar Malam Dikko in kai kana neman dan ka zo ka samu kuɗi ne ba dan al'umma kake ba, ba za ka bi Malam Dikko ba. Amma in dai al'umma kake mawa kana so a yi abun da lalle lalle za a kawo ma al'umma ci gaba, musamman cikin wannan zamanin da ake yanzu na wannan insecurity ya yi yawa, mutane babu kwanciyar hankali, ga tsadar rayuwa, mulki dole sai ka zaɓi da wa da wane ne zai iya. Ai muna ganin wasu jihohin in kai comparing jihar Katsina da wasu jihohin, wallahi tallahi mun tsere musu nesa. You can't compare it da nan Katsina da wasu jihohi nan ma arewa. So saboda haka bisa ga wannan dalilan ne mu a daidai level ɗinmu ba abin da za mu iya yi ma wannan gwamnatin illa mu riƙa yin kira ga mutanen da za su iya taimakon wannan gwamnatin su taho, masu 'yan ruwan sha irin su Malam Musa, mu su taho su taimaki Malam Dikko dan a ida yin abubuwan da suka kamata. Dan duk yadda yake son yin abu in ba mataimaka wallahi ba zai iya ba. A to we thank God Malam Musa ya ansa kuma zai taho. Saboda haka kuma bisa ga wannan dalilan, daga wannan ne nake so kuma in amfani da wannan damar in ƙara godiya ni matsayina na ɗan ƙofar guga. Ai kaga abu ne wanda kamar da nake faɗa shi tun zamanin sojoji ake cewa dual road ne aka yi mamu proposing a hanyar ƙofar guga, hannu biyu ne. Amma Allah duk gwamnan zai hau tun daga wancan lokacin na sojoji har zuwa na siyasa nan ba wanda bai yunkura ya wannan aikin ba, Allah bai bashi iko ba. Wannan lada ta tabbata, babu mai so ya sa ba wanda Allah ya kaddara da ita sai Malam Dikko. Saboda haka ya zama wajibi in yi ma mai girma gwamna godiya, kuma gwamna ya gani da idon shi. Duk wanda ya hito ranar da aka buɗe hanyar ƙofar guga ya gani da yara da mutane waɗanda ke cikin gida, mata da yara, kowa ya yahe mata ta hito don mai girma gwamna ya gane cewa wannan abin da ya yi mutanen ƙofar guga na cikin birni sun ji daɗin abin da ya yi.
Kowa ya gani ya ce ƙarshe shi kuma inda ya ba mu lambar yabo, wallahi hiddo kan shi ya gaisa da wannan, ya gaisa da wannan, ya gaisa da wannan, duk tsofaffin mutanen shi wanda wasu can ya san su, tunda Malam Dikko ba dan zo marice ba ne a dai jam'iyyar APC. Duk wanda ka san ya tsoho yana jam'iyyar nan, da waɗanda suka fi mu da waɗanda ba su kai mu ba, babu wanda bai san shi ba ya san shi. Kuma wallahi bai rena kowa ba. Ni dai in ya ganni ma bani tunani, sai kai tunanin ma wallahi sai kai tunanin ko chairman ne na local government, because lokacin da Malam Dikko zai ganni, wallahi irin tarbar da zai mani, ni har yanzu ban ga in dai wurin yadda za mu ke mu'amala da shi ce, to sai in ɗauka wallahi kamar chairman yake har yanzu. Yadda yake tarbata, yadda yake tarba ire-ire na duk, kuma kowa haka zai gaya maka, duk wanda zai gani wane ya kaza kaza kaza, duk labarin da ya wuce shekara 20 30 ta wuce sai kun yi shi da Malam Dikko inda akwai dama. Wannan abu ai an gode ma Allah alaji. Mulkin nan ko da yake shi ba mamaki ya gaji mulki, tunda jikan Dikko ne shi ma. Yau in ka ɗauke shi bayan yana gwamna, in ka ɗauke shi ka kai shi gidan Dikko, wallahi gidansu ne, yana iya zama tsaf. So da ka ya gaji mulki, ya kuma gaji yin abin arziki domin ɗan ɗan saraki ne. So kafin dai mu nisa ga wannan abun, ya zama wajibi kuma in yi godiya ga ƙungiyoyi, musamman ku da kuka yi ta zirga-zirga kuna haɗa kuɗaɗenku muna yin wannan abun, kuna haɗa kuɗaɗenku muna yin wannan abun. Gaskiya ya zama wajibi in yi muku godiya irin yadda kuka jajirce kwana da kwanaki, wata da watanni, har muka kawo wannan level ɗin na yau. Sannan kuma zan ƙara yin godiya ga one of ɗaya daga cikin SA na mai girma gwamna, Somebody Randawa, shi ma na ji shi a media yana godiya, yana kuma ƙara fashin baki akan dawowar Malam Musa Gafai. So shi ma dole mu gode mashi. Ƙungiyoyi, gamayyar ƙungiyoyin nan na godiya ƙwarai da gaske ga Randawa yadda ya fito yake wannan abun. Sannan mutanen da ke aiko mu da takarda, kamar secretary ya bani takardu da yawa na cewa mutane na appreciating irin yadda muka kira kuma Allah ya amsa. So mu kafin mu yi muna yin addu'a, gaskiya muna addu'a wannan abu da za mu yi, Allah ka san abu zuciyarmu, ka san abin da muke mawa. So wani lokaci ma sai mu tawassuli da aikin da Malam Dikko ke yi cikin shekara guda. In muka yi tawassuli da aikin da Malam Dikko ke yi, sai mu roki Allah, kuma sai Allah ya biya mana buƙata. Dan tun da muka fara wannan abu ba wani tasgaro, ba mu samu matsala ko ɗaya ba har aka kawo yau da ta zanna muke zaune da niyyar yin godiya ga Allah, mu yi godiya gare shi, kuma mu yi godiya ga mai girma gwamna. So ina ganin
Akwai gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC wanda tun kayan Alhaji Musa Gafai ya dawo wannan jam'iyya sun nuna sha'awar su na cewa suna so ya dawo gida. Wani irin jawabin godiya gare ka gare su?
So wannan ai kamar yadda na ce maka, wasu sun kawo mana takarda ta appreciating letter irin abubuwan da muke lokacin da muna ƙoƙarin ya dawo din. Sun ba mu appreciating letter. Appreciating letter da suka ba mu cewa suna godiya ga irin wannan abin da muke yi, kuma su nema addu'a Allah ya ba mu nasara. So wannan gaskiya ai dole ya wajibi ne kai masu godiya, Allah shi ya ka masu alkhairi, kuma Allah ya sa su cikin ladan abubuwan da Malam Dikko ke yi.
Wani sako gare ka ga shi Musa Gafai da ya dawo wannan jam'iyya, ganin cewa kamar gida ne ya dawo?
To ai shi Malam Musa Gafai dai da shi da Malam Dikko ai kamar A ce da B. Tunda ko lokacin da Malam Dikko ke kamfen kafin a primaries, Malam Musa Gafai in za ka duba tarihi yana ɗaya daga cikin mutanen da duk shawarar da ake yi ba a fita shi ciki. Kaga kenan cikin zuwa aka yi gwamnan nan da shawarar Musa Gafai ciki. Sannan kuma ni da ofis ina da ofis ɗin shi ba mu da nisa. Ina ganin lokacin muna wani, ina wani hannu, ina wata tafiya, shi kuma yana cikin wannan tafiya ta Malam Dikko. Lokacin ni kuma ina yin Manira Yakubu. So ina ganin yadda yake yin ɗawainiya da mutane da kuma yadda yake yin abubuwa ne. So ai lalle kama shigowar shi yanzu gaskiya yanzu ne lokacin, yanzu ne da Malam Dikko, yanzu ne Malam Dikko ke neman taimako na irin su Musa Gafai. Because ya ɗauko aikin da ba a taɓa yi ba Katsina. Ya ɗauko aikin da arewacin Najeriya ba a taɓa yin shi ba. Ban san kudu ba, amma dai nan arewa babu jihar da ta taɓa yin irin abin da Malam Musa, Malam Dikko Radda ya gaskiya.
Alhaji Wali Ƙofar Guga, kusan ku ne kuka fara kira ga Musa Gafai ya dawo jam'iyyar APC.
Yes.
To gashi yau kuna ma Allah godiya kan dawowar da ya yi. Mun so mu ji da murya wace ƙungiya ce kuke wannan jawabi domin saƙon da kai ga jama'a.
So da muryar ƙungiya, ai ba da muryar ƙungiya ɗaya ba ce muke yi.
Na'am.
Kamar ni Yawancin mutane sun san ƙungiyar ne, to kamar sauran mutanen da muke tattarawa, duk kowa da ƙungiyoyi, coalition muka yi, gamayyar ƙungiyoyi ne muka yi. Duk ciyamomin ƙungiyoyi, zaman mu na farko mun kira wasu. Me kuka gani ga wannan abu, ya za mu mu taimaki gwamnatin nan? Sai suka ce yadda za mu mu taimake su, kawai mu zo mu haɗa kanmu, mu haɗa kuɗaɗenmu, mu fara yin kira ga ire-iren mutane su Musa Gafai, ire-iren su su dawo cikin wannan tafiya. So mun yi kira, wasu kiran da muka yi Musa Gafai ma suka dawo. Wasu kuma wala bayan mun yi wannan abin, kaka ga taimakon Allah da yake shiga. Sai wannan ya kira mai ce shi yana supporting wannan abun, ga shi ga taimako. Haka dai muka ta yi har muka kawo yanzu. Ƙungiyoyi ne muka haɗu kala kala. Kowa in zai gaya maka nawa da irin ƙungiyar da ya fito. Ni ma da ƙungiyata. Ni dai kawai sun bani shugabanci ne na gamayyar ƙungiyoyin, sai suka bani shugabanci tunda ba a ba shugaba.
Daga ƙarshe, Alhaji Wali, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya game da wannan babban kamun da kuka yi?
To alhamdulillah, saƙona shine farko dai ya kamata duk kowane ɗan jihar Katsina ya shiga cikin addu'a. Ya fara addu'a ma gwamnati, ya fara addu'a Allah ya hore ma gwamna ire-iren su Musa Gafai su dawo don a kawo ƙarshen masifun da ake ciki. Because Katsina ɗaya daga cikin inda wannan ibtila'in na bandit ke abu. To muna addu'a, kowa ya ci gaba da addu'a. Allah ya sanya shigo Malam Musa ta zamanto zai taimaki Malam Dikko ya kawo ƙarshen wannan insecurity. Assalamu alaikum warahmatullahi.